Yatsa guda ɗaya da za ta ciwo sai ta hana gangan jiki bacci gaba ɗaya. Godiya tabbata ga Allah da ya hana mu hasada a tsakaninmu. Godiya tabbata gare shi da ya hana mu fushi da ƙiyayya da jayayya da saɓani a tsakaninmu. Ina shaidawa babu an bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya a cikin mulkinsa da sarautarsa. Ina shaidawa Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, shugaban manzanni gaba ɗaya, kuma shine zaɓaɓɓe a cikin bayi duka. Tsira da amincin Allah ya tabbata ga wannan bawa, ya ƙara masa matsayi da daraja da sharafa. Allah ya ƙara mana son Annabi da ainihin ƙauna gare shi har zuwa ranar tashi alƙiyama. Bayan haka, ya ku yan uwana, ina yi muku wasiya da kaina da jin tsoron Allah. Ku sani jin tsoron Allah shine fa babban tanadi a ranar kunci, a rana mai tsanani, ranar tashi alkiyama. Ku sani tsoron Allah shine babban guzuri. Allah ya ce ku yi guzuri, mafi alherin guzuri shine tsoron Allah. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Kowa ya ƙoƙari ya gyara tsakaninsa da Ubangiji, ya zama yana jin tsoron Allah a cikin zuciyarsa. Da wannan ne zaka samu tsira, zaka samu kuɓuta. Komi ma da sauƙi in dai ka je wajen Allah kana jin tsoronsa. Shari'ar Musulunci ta zo da yin umarni da yin soyayya a tsakaninmu, cewa mu so junanmu, musulmi ya so dan uwansa musulmi, kuma ta hana mu kullatar juna da fushi da juna da gaba da juna. Kamar yadda shari'ar Musulunci ta ce musulmi na ƙwarai shine wanda zuciyarsa a wanke take, baya fushi, baya ƙiyayya, baya faɗa, baya gaba, baya ƙin magana wa ɗan uwansa musulmi, ba shi da wannan kwata-kwata. A sunnar Manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama ta zo da wannan bayani ƙarara. Manzon Allah ce misalin muminai sallallahu alaihi wasallam a tsakaninsu wajen soyayyarsu da tausasawa a junansu kamar gangan jiki ɗaya ne. Idan wata gaba ta ji rauni, to dukka gangan jikin yana amsawa, ya kasa bacci, ya ta zazzaɓi. Ku sani ya ku yan uwana masoyana, lallai soyayyar da Musulunci ya zaburar da mu mu yi a tsakaninmu shine soyayyar da za a yi ta dan Allah, ba soyayyar son zuciya ko soyayyar maslaha ba, ko soyayyar 'yan siyasa da suke yi wa junansu. Kana son shugabanka a jam'iyyar siyasa don kuna jam'iyya ɗaya, amma lokacin da ku raba jam'iyya sai zama abokin gabanka. Daman ba akan Musulunci ku gina soyayya ba. Kana son wane ne saboda kana tsammanin zai baka, daga zarar ya daina baka ko yana baka sai ya daina baka, sai ka daina son sa, saboda daman dan abin hannunsa kake son sa. So ba irin wannan soyayya ba. Soyayya ce ta Islam, soyayya ce ta iman, soyayya ce ta zuciya da zuciya. Ka so ni har ga zuci, ni ma in so ka har ga zuci. Soyayya ce wacce take ta nisanci dukkan abin da duniya take sha'awa ko kuma ɗan adam yake sha'awa a ransa. Wannan shine yake sa a ɗa ya so ubansa. Irin wannan soyayyar ita ce soyayyar da ake so ɗa ya yi wa ubansa. Ba wai yana son ubansa don yana bashi ba, ba wai yana son ubansa don ya girme shi ba, ba wai yana son ubansa don ya sauƙaƙa masa wani abu na rayuwa ba. Yana son ubansa don ubansa ne, shi ya haife shi. Ba yana son ubansa ne don mai wadata ba ne ba. Ko uban yana da wadata ko ba da wadata, zai so tun da uban shi ne. To irin wannan soyayyar ake so mu yi wa junanmu, ba wai kawai don wata manufa ta ainihin duniya ba. Wannan soyayyar ita ake so miji ya yi wa mata, mata ma ta yi wa mijinta. Shi ya so ta saboda Allah, ita ma ta so shi saboda Allah, shi kuma ya ikhlasi wajen kyautata mata. Irin wannan soyayyar ita ake so ɗalibi ya yi wa malaminsa saboda darajar Musulunci da darajar ilimi. Ko ya ɓata maka, ko bai baka ba, ko bai maka alfarma ba, ko bai maka hanya ba, kana son sa saboda yana son Allah, malaminka ne. Wannan soyayya take sa mumini ya yi wa ɗan uwansa mumini uzuri kuma ya yi masa nasiha.
Kuma wannan soyayyar take sa mutum ya rinka tawadu'u wa 'yan uwansa. Irin wannan soyayyar ita ake so ka karar da rayuwarka akan taimakon wani, ba wai don wani abu zai baka ba, ka taimaka masa, ka tsaya masa akan buƙata tasa har ka ga ya samu nasara a rayuwarsa. Irin wannan soyayyar takan sa baka san mutum ba ka masa hanya ya samu aiki, baka san mutum ba ka masa hanya ya samu kasuwa, baka san mutum ba ka masa hanya ya samu ilimi, ka kai shi makaranta, ka masa kaza, ka masa kaza. Irin wannan soyayyar ita ake da buƙata mu yi. Kuma da wannan ne lallai mabiya wato za su girmama shugabanninsu, za su girmama malamansu. Su masu soyayya da Allah, masu yin soyayya dan Allah, to soyayya su dawwama take har abada. Kwanaki da shekaru ba sa ƙara wa soyayyan nan wani abu in ban da ƙarfi. Kamar gini ne aka gina shi, ruwa yake dukansa na bulo da siminti, to ruwan da yake dukansa yana ƙara mai ƙarfi ya daɗa kafuwa. To su masu soyayya dan Allah, to daɗewar soyayyar ƙara ƙarfi yake yi a tsakaninsu, saboda babu wata buƙata ta duniya a cikinta, Allah aka sa a gaba. Su ne waɗanda Allah ya ce: "Al'akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin." Masu abokantaka a ranar kiyama za su yi ta ƙiyayya da juna da gaba dukkan su gaba ɗaya, sai masu tsoron Allah da suka yi soyayya saboda Allah. Allah samu a cikin su. Allah ya yabi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi al-ansar, ya yabi zukatansu saboda suna da wani abu na wato salamatu sadri. Salamatu sadri shine tsarkin zuciya. Mutum ya zama a zuciyarsa baya dakon kowa. Kana rayuwarka kai abin da ka sa a gaba shine a gabanka, baka kwana da wani a cikin zuciyarka, wani baya hana ka bacci, baka yi da wani, baka bakin cikin rayuwar wani. To su sahabbai haka suke. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabe su, yace: "Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim," yace, "yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu," yace kuma "yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Musulunci yayi umarni da ayi sulhu a gyara tsakani. Musulunci yayi umarni da ayi sulhu a gyara tsakani, tsakanin ƙungiya da ƙungiya, tsakanin jama'a da jama'a, tsakanin aboki da aboki, ɗa da uba, ɗa da uba, yaro da mai gidansa, babba da ƙarami. Duk lokacin da aka samu rashin jituwa a tsakanin wasu, to lalle musulunci ya ce a yi sulhu. Wa in ta'ifatani min almu'minin naqtatalu fa aslihu bainahuma. Kaji, fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu a tsakaninsu. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Idan ɗaya daga cikin ƙungiyoyi ko ɗaya daga cikin jama'a ta yi zalunci, ta wuce gona da iri akan ɗaya, to a haɗu a yi taron dangi a yaƙi ɗayar da ta ƙi ta ba da haɗin kai, take so ta yaƙi 'yar uwarta. Shine ku haɗu ku yaƙe su gabaki ɗaya. Faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. To amma fa in fa'at, in ta dawo, jama'ar ta dawo, mutanen suka dawo, suka ce za su zauna lafiya da junansu, to ku yi sulhu a tsakaninsu bil adli wa aqsitu, ku yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana dangane da abin da zai gyara mana mu'amalar mu a tsakaninmu, yace ku daina wato kullatan junanku da muna nawa juna, munanta wa junanku wato zato. Haka kullum mutum ya rinka kullatan ɗan uwansa, yana munanta zato a gare shi, yana faɗa da shi, yana gaba da shi haka kurum. Wani ma yana gaba da kai baka ma san da shi ba, yana ta wahala. Ko kai kana yin gaba da wani, duk inda ka zauna ka ci mutuncinsa, ka zage shi, ka bata shi, shi kuma bai ma san kana yi ba. Wannan mummunan abu ne, kuma dako ne a rayuwa da zai jawo maka nauyi babba a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan abun shi yake aske addini: kullatan juna, gaba da juna, ƙiyayya da juna. In kullace ka, ina ta fushi, ina ta faɗa da kai, in ka biyo hanya na ƙina ba hanyar, in ka zo wurin in kauce ko in tashi, in na maka sallama ba za ka amsa ba, ko kuma kai ba za ka mun sallama ba.
Ko makoci da makoci suna faɗa da juna, ko ɗan uwa da ɗan uwa ba sa magana. Akwai waɗanda uwa ɗaya uba ɗaya a gidansu, amma wallahi ba sa magana da juna. Ina ruwana da shi? Har duniya ta tashi ba da buƙatarsa. Ina ruwana da shi? Wallahi ba na sake kula shi ba. Wannan hiyal halika, in ji manzon Allah, ya ce wannan abu ne mai aske addini. Ba wai halikatu shi'ari ba, ba gashi take askewa ba, addini take askewa gaba ɗaya. Wanda yake da irin wannan sifa, iyakacin abin da aka ɗora maka ka yi wa musulmi ɗan uwanka sallama. Kada ka yadda wani abu ya shiga tsakaninka da musulmi ba za ka yi mai sallama ba. Duk faɗa, duk ƙiyayya, duk gaba, to ka ce assalamu alaikum, shi ma ya ce wa alaikum assalam. Na mu'amala ba a ce dole sai ka yi mu'amala da kowa ba. Bai zai yi kowa abokin mu'amala ka ba ne, bai zai yi ba. Kowane mutum akwai wanda yake mu'amala da su, akwai wanda baya mu'amala da su, amma ba wai dan suna faɗa da juna ko suna ƙiyayya da juna ba. So mu yi ƙoƙari mu gyara wannan. Yanzu ƴaƴa zaka ga sun tashi a gida fa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ubansu ya sani, uwarsu ta sani, ba sa ga maciji. Sai a ce a ai wani da wani ba sa shiri, kuma tun suna yara an gyara su, ubansu yana raye, uwarsu tana raye, bai zai kira su yi musu faɗa ba. Ai wani baya kula wani, ai wani baya yi da wani, ai wani baya magana wa wani, ai wani ba a haɗa su wuri guda ba, ai ba za su ci abinci tare ba, ai ba za su tafi a mota makaranta tare ba, ai a kaza, ai a kaza da sauransu. Duka irin wannan abubuwan suna faruwa. Ko a gidanmu mutum ya zo ya ajiye mata biyu uku suna bala'in gaba da ƙiyayya, ba sa magana. Sai wai mace matar aure da yar uwarta kishiyarta sai su shekara guda, shekara 2 ba su taɓa yi wa juna magana ba, suna gida ɗaya. Wance ta hana 'ya'yanta su je ɗakin wance, wance ta hana 'ya'yanta su yi alaƙa da wance, ta nuna musu ƙiyayya da gaba ga matar ubansu. Kai kuma kana zaune wai matanka ne, wai baka baza su in ba za su daidaita ba. Ka ce kowa ta tafi gidansu, ko ku yi musulunci ko ku yi daidai, ko kuma kowa ta kama gabanta, ko abu abin da nake faɗa, ko kuma a samu matsala. Duk abin da ka ba da umarni in ba sabon Allah ba ne, dole a bi shi, matuƙar kadrul mustafa ne za a iya. Haka ake son a samu namiji tsayayye a gidan shi. Amma wallahi in ana ba ku labarin wato ad-dagha'in wal ahqat wat tahasud wat tabaghud bainan wato zaujat a cikin gidaje, kiyayya, fushi, gaba, fada, rashin amintuwa da juna tsakanin matan aure a gidajensu, kuma mijinsu ɗaya, wato wallahi kare ba zai ci ba. To ya za ka yi ka ci nasarar rayuwarka? Ka tara mutane, ka shuka gaba a gidanka, ‘ya'yanka ba sa shiri da ‘ya'yan wani, ‘ya'yan wance, kuma duk ‘ya'yanka ne, duk kuma ubansu ɗaya suke amsawa. Kurin kun bar mata suna juya ku yadda suka ga dama, ba za ku iya gyarawa ba. Mace kurin ita za ta sarrafa ma gida sai yadda ta ga dama za a yi. Kai kake ci da ita, kai kake shayar da ita, kai ka bata wurin kwanciya, kai kake mata kaza, kai kake mata duk hidindimun da kake a matsayinta na matarka, kai kuma miji, kuma ba za ka ba da umarni a bi ba. Wannan wani irin rauni ne wannan? Kuma yanzu daidai ne ka bari a raba kan 'ya'yanka a gidanka? To wannan rabuwar kan 'ya'ya da rashin jituwa da rashin natsuwa yana nan birjik a gidajen Hausa Fulani. Bayi da kyau, ba daɗin ji kwata-kwata. Haka za su girma, wannan ya girma ya yi matsayi, ya ƙi kula wannan, ya ƙi taimakonsa, ya taimaki wasu a nesa. Kai kuma kana kabari, Allah yana ta maka tambayoyi da mala'ikun Allah. So mu yi ƙoƙari mu gyara. Idan mun gyara za mu samu sauƙin rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya turo shi don ya sauƙaƙa wa mutane, ko mutum ne mai sauƙin sha'ani. Hannunsa a miƙe yake wajen bayarwa, fuskarsa a sake take wajen wato yalwata mutane, sauƙaƙa wa mutane. Yana da kyawawan ɗabi'u waɗanda baki ba zai iya gama bayaninsu ba. Yana da alfada'il, yana da al'akhlaq al'aliya, ɗabi'u maɗaukaka. Ko yana cikin kunci, ko mun tsanani, ko mun matsi da ake ciki, to aga alheri a tattare da shi. Haƙuri ne da shi, shi yasa ake son mai koyi da haƙurinsa. Ana cikin tsanani, an je wani wuri aka fasa masa kai, yaƙin Uhud, aka fasa masa kai, aka karya masa haƙorinsa, haƙori na bakinsa aka ɓalle shi, jini ya yi ta zuba har ƙasan ainihin wato tafinsa. A cikin wannan yanayi na kunci, sahabbai suka ce, yanzu ya Rasulullah, ba za ka yi mummunan addu'a ga waɗannan mushrikan ba? Ai kawai tausayin Annabi da rahamar Annabi da jin kayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'a irin tasa, sun fasa masa kai, sun karya masa haƙori, sai ya tuno waɗannan fa za su iya musulunta nan gaba, waɗannan za su zamanto su ne makamashin da musulunci zai amfani da su wajen ƙona abokanan gaba. Ba su sani ba ne.
Da sun san shi annabin ne da gaske hakikatan, da ba za su masa abin da suka yi masa ba. Haka ya ɗaga hannu sallallahu alaihi wasallam ya yi musu addu'a, ya ce Allah ka shirya da su, ba su sani ba ne. Ya roƙan musu Allah. Nawa nawa abubuwa suke faruwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan da zai yi sai dai ya nuna mutane darasi, sai ya haƙuri. Me ba a yi masa ba? Matansa sun sha zuwa su sa shi a gida, su sa shi a gaba, su ce suna son kaza, suna son kaza, abin duniya. Sai ce ba haka ba ne, ni fa annabi ne da Allah ya turo ni ne musulunci ne da'awa ne kaza ne kaza, amma duniya ba tawa bace, ba na son ta. Haka suke haƙura da shi. Da abin ya tsanani ya ba su zaɓi, Qur'ani ma ya ba su zaɓi: in za ku zauna da shi a haka ku zauna, in ba za ku zauna ba shikenan, kai ma sai ka ba da zaɓi. In za a yi bismillah a yi, in ba za a yi ba shikenan, kowa ya kama gabansa. Ku daina barin zumuncin 'ya'yanku da zuri'arku yana lalacewa. Yanzu wato daga cikin mushkiloli da yake faruwa na yi wannan hudubar, idan aka baka labari tsakanin matar mutum da uwarsa ko matar mutum da iyayensa, wani gurin labarin baya jiwa. Ko ka san cewa akwai wanda matarsa ba ta kula uwarsa? Matarka da kake aure da ita ba ta kula mahaifiyarka? Akwai wanda ni da shi yake gaya mu, ya ce a gabansa matarsa ta ce, a gabansa fa ta gaya mu, ta ce uwarka munafuka ce. Wallahi ba ni ba ita. Ta ce mahaifiyarka munafuka ce. Wannan mata ce ta aure da ake zaune da ita, saboda ta shimfiɗe kafa ta samu gurin zama, ba mata tarbiya ba, tunda iyayenta ba su yi mata ba, kai ba sai kai mata tarbiya ba. To yanzu wani ya za a yi ta gaita mahaifiyarka? Ya za a yi ta je ta mata kyautayi? Ya za a yi ta bi ta kamar yadda za ka bi ta? To suna nan ana zaune amma ba a shiri, ba a magana. Amma kuma kana zaune da ita, ai matarka ne, wai kana jin daɗin rayuwa da ita. Ummu Kulsum ta ruwaito mana hadisi kamar yadda ta ce ta ji manzon Allah sallallahu yana cewa ba makaryaci ba ne wanda yake sulhu tsakanin mutane. Wanda zai je ya ga wane da wane ba sa shiri ya sulhu tsakanin su, wannan ba makaryaci ba ne. Kenan ko da kayi ƙarya dan ka sulhunta Zaidu da Amru, ko kayi ƙarya dan ka sulhunta wane da matarsa, ko kayi ƙarya dan ka sulhunta mai gida da yaronsa a kasuwa, ko kayi ƙarya dan ka sulhunta malami da ɗalibinsa, to ba ƙarya kai ba. Laysal kadhab alladhi yuslihu bainan nas, ba makaryaci ba ne wanda yake yin sulhu a tsakanin mutane. Yace fa yanmi khairan aw yaqulu khaira, mutum ya nufaci alheri ya je ya gyara tsakanin waɗanda suke gaba, suke kiyayya a tsakaninsu. Wannan fa kai fa so ake ma ka kai farmaki wa jama'a, ka gyara tsakanin wane da wane, ba wai ka bari gidanka ya lalace ba. Insha Allah ta'ala lokaci mai zuwa nan gaba za mu yi huɗuba akan gidan musulmi, irin abubuwa da mutane suke a gidajensu ko suke barin gidajen suna lalacewa, wannan ɗin yake sabbaba musu rashin jin daɗin rayuwarsu gaba ɗaya. Wani akan harkar gidansa da iyalinsa zero ne gaba ɗaya, kuma Allah ya tara mai duk abin da zai tara masa, ya ba shi lafiya, ya ba shi wadata, ya ba shi arziki, amma gidansa kuma babu kwanciyar hankali, bai da nutsuwa sai ya tafi gidan abokanansa, bai da kwanciyar hankali sai ya je kasuwa, saboda ya bari gidan ya mutu ya lalace, baya gyara. Ku yi ƙoƙari ku gyara gidajenku, kuma ku yi ƙoƙari ku gyara tsakanin mutane. Ku sani cewa ba wanda zai kuɓuta ranar tashi alƙiyama fa sai wanda ya zo da kubutacciyar zuciya. Dole zuciyarka ta zamanto ta kuɓuta, ta nisanta da dukkan waɗannan abubuwa na ƙazanta da muke faɗa. Allah ya yabi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam dangane da kuɓutar zuciya. Annabi Ibrahim yana addu'a ya ce, ya Allah, kar ka tozartar da ni ranar da zaka tashi mutane. Wani addu'a ce mai kyau, ka rinka yin ta. Wala tukhzini yawma yub'athun. Allah, kada ka tozartar da ni ranar da zaka tashi mutane. Yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya ba za ta yi aiki ba, ranar da 'ya'ya ba za su yi maka komai ba, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya kubutacciya, wankakke zuciya, zuciyarka ya zama tar haka take. Kuma wannan fa yaƙi ake kafin a tabbatar da wannan, dan innan nafsa la amaratun bisu, Ran ɗan adam kuma yana umartansa da mummunan abu. Kullum yaƙi ake yi. Zuciyarka ta ce ka yi kaza na rashin kirki, kai kuma ka ce a'a, ba za a yi kaza ba, ba za a yi abin da kike so ba, za a yi abin da Allah yake so. Wani abu ba ka son sa, za ka je ka yi shi, kana jin haushinsa, kana ƙinsa, kana gaba da shi, ka tirsasa zuciyarka ka je ku gaisa. Musifa ta same shi, kai masa jaje, duk da kana jin haushinsa ba ka so, to kana yaƙan shedan kenan. To da wannan ne Allah tabaraka ta'ala zai baka jagoranci. Alqalbus salim ya kuɓuta daga daga'in, daga shirka, daga kafirci, daga hasada, daga kullata, daga gaba, daga ƙiyayya. Wanda ya zo da wannan zuciya shine zai samu rahamar Allah. Kaga ba munafiki ba ne, ba mushriki ba ne, ba kuma dan bid'a ba ne, ba kuma mahassadi ba ne, ba kaza ba ne. Duk yayi yaki a duniya, ya kori waɗannan. Alhamdulillah, ya zauna da yan uwansa musulmi lami lafiya. Haka Allah ya ce: salamun ala nuhin fil alamin, inna kadhalika najzi al muhsinin. Yace: innahu min ibadina al mu'minin, thumma aghraqna al akharin, wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Yace: idh jaa rabbahu biqalbin salim. Aka ce Ibrahim ya zo da ubangijinsa da zuciya kubutacciya. Sannan yan aljanna ma gabaki ɗaya da kubutacciyar zuciya suke zuwa. In dai ka shiga aljanna, to duk wanda gan shi aljanna, to zuciyarsa mai kyau ne. To kaga kenan akwai buƙatar fa mu yi wani yaƙi na musamman na gyaran zuciya da sulhunta tsakani da haƙuri da juna. Allah da ya yi mu daman dole sai mun fada saba wa juna. Ba zai taɓa yiwa mu haɗu ba mu saba wa juna ba. Duk wanda yake ganin cewa wai ba zai saba wa ɗan uwansa ba ko ba za a saba masa ba, to yana yaudarar kansa ne. Wallahi masoyinka mai ƙaunarka wanda kake ji da shi, in ya tafka maka wata tsiyar wata rana, sai ka ji ka kasa bacci. Na haka rayuwa take. Ɗanka da ka haifa da kake da full control a kansa, cikakken wato iko da gudanarwa, in ya zo yanka maka wata tsiyar, wallahi baka iya bacci ba. Matarka da take ƙarƙashin ka kullum za ta iya maka abin da zai hana ka bacci. Haka rayuwar take. To kai da kanka ma ai kana iya bata wa kanka. Sau nawa haƙorinka yake cizon harshenka? Me ya masa? Me haƙorin, me harshe ya yi wa haƙori zai cije shi har ya sa ya zubar da jini? Sau nawa jikinka shi da kansa zai zo ya rikice, ya ta wahal da kansa da kansa, a je a sha magani, a ta kashe kuɗi aiwa. Kenan dole ne sai mun samu saɓani a rayuwa, dole za mu samu saɓani. Kuma kar ku manta yadda Allah ya bambanta mu a tsawo, ya bambanta mu a fuskokinmu, ya bambanta mu a ɗabi'unmu, ya bambanta mu a kaza, to dole kuma sai mun samu saɓani a cikin abubuwanmu. So wanda yake ganin zai rayu shi ba za a bata masa ba, to ya bata kansa lokaci. Wanda yake rayuwa yana ganin duniya daidai ne, za a iya maka komai, sai dai kai haƙuri, to wannan shi ya morewa rayuwa. So wannan shine abin da ake so mutum ya zamanto ya kuɓuta da shi. Anas dan Malik ya rawaito mana hadisi, mun sha faɗansa muna bayanin saboda muhimmancinsa, za mu daɗa maimaita shi. Manzo Allah wata rana yana zaune yake cewa wa sahabbai, yanzu dan aljanna zai bullo ta waccar ƙofar, wani dan aljanna zai bullo muku. Suna zaune sai suka ga wani mutum ya leƙo, ya fito, ya shigo, ya zo ya yi alwala, gemunsa yana ɗigar da ruwan alwala, ya rataye takalmansa a hannun hagun, ya shigo da su masallaci. Ba a ce komai ba, annabi ma bai ce komai ba, sallallahu alaihi wasallam. Washe gari ma sai manzo Allah ya ce dan aljanna zai daɗa bullowa ta nan ƙofar. Sai aka ga wannan mutumin ne fa na jiya, shi kuma bai sani ba. Haka aka sake washe gari, annabi bai ce komai ba, sai ce dan aljanna zai bullo ta can. Kawai sai aka ga wannan mutumin ne shi kadai annabi yake ta nuna ana cewa dan aljanna ne, kuma shi bai gaya masa ba. Wani daga cikin sahabbai, ana ce da shi Abdullahi ibn Amr ibn al-As, ma'ruf ladaikum, sai ce ni ko sai na ga mutumin nan, wai me yake yi ne? Wai wannan mutumin ba a san shi ba, ba sanannen mutum ne ba, mashhuri ba ne a cikin sahabban nan, an ce dan aljanna ne har sau uku annabi yana faɗa. Sai na bi shi na ga me yake na ibada dan na yi koyi da shi. Sai ya bi shi, ya masa dabara, ya masa hikima, ya bi shi har gida, ya ce na dan samu irin mushkila a gida da mahaifina, na yi rantsuwa na ce ba zan kwana a gidanmu ba sai na yi kwana kaza uku. Da Allah za ka ɗauki bakunci na a gidanka, ko kuma za ka kula da ni kafin in warware rantsuwata? Sai ce ƙwarai kuwa. Shikenan ya ce to bismillah. Ya zo gidansa ya kwana ɗaya, biyu, uku. Ya ce tun da ya je gidan nan bai ga mutumin nan ya kashe dare yana sallah da daddare ba.
Kawai dai yadda kowane musulmi galiban yake yi, ba wani abu na daban, ba wani mutum ne mai tsananin ibada ba. Kawai dai in dare yayi yakan tashi akan shimfiɗarsa, sai ya ambaci Allah, ya ji yana kabarbari, yana azkar da ake yi, sai kuma ya tashi kawai sai ya tafi wajen alwala, ya alwalar sallah asubahi. Ya ce ina kula da shi yana kyautata alwala, mutum ne mai kula da alwala. Ya ce na zauna da shi a cikin kwanakin nan gaba ɗaya, ban taɓa jin ya faɗi wani abu ba sai alheri. Haka yake, sai alheri nake ji yana faɗa daga bakinsa kawai. Ya ce kwana ukun nan suka yi, sai na ga mutumin nan fa, to wai me yake ma na daban ne? Ba wani abin da yake na daban da har za a yi masa wannan abin. Abin ya bashi mamaki ƙwarai da gaske. Sai daga ƙarshe sai ce, ya kai bawan Allah, ina son shaida maka gaskiya, na zo ne don in duba ka, in ga yanayinka na koyi da kai, ko kana wani abu na daban. Abin da ya faru, na ji Annabi sau uku yana cewa kai dan aljanna ne, sai na zo in ga a gidanka wato me kake yi da ka samu wannan matsayi na gidan aljanna, dan in yi koyi da kai. Sai na ga ban ga kana wani aiki da ya fi nawa ba. To sai an jima zan tafi, amma ina so in tambaye ka, me kake yi kai kake ga Allah ya baka aljannan nan? Ya shiru bai ce komai ba. Abdullahi dan Amr ya juya ya tafiyarsa, bai ba shi amsa ba. Yayin da ya juya sai kira shi, ya ce zo malam. Da ya zo sai ce ba abin da nake in ba abin da ka gani ba, ina da dabbobi, in garin Allah ya waye nakan tafi wajen dabbobi na in je in kiwata su, in tatsi nonon kawo iyalina. In lokacin sallah ya je masallacin Annabi ne sallah da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai dai ni ina da wata ɗabi'a, ban taɓa riƙe wani mutum ba. La ajidu fi nafsi li ahadin min almuslimina ghishan, a wata riwaya ghilla. Ban taɓa wato gillu in riƙe wani mutum musulmi ba, ina fushi da shi, ina gaba da shi, wai yau ina da wani a zuciyata da yake damuna, bana mu'amala da shi, bana kaza saboda ina fushi da shi, bana masa sallama, bana kula shi. Ce ni bana wannan. Kawai in mutum ya yi min abin da ya yi, ya yi shi da Allah Tabaraka wa ta'ala. Bana algushi, bana algus. Me algus? Ƙarya da cakuɗa gaskiya da ƙarya a cikin mu'amala ta da ɗan uwana musulmi. Kuma ni bana wa wani hassada, ban taɓa ganin, ya ce wala ahsudu ahadan ala khairin atahu Allah. Ku ji wannan maganar. Yace ban taɓa yi wa wani hassada akan wani alherin da Allah ya bashi ba. Zaka iya? Zaka iya? Yace duk abin da Allah ya ba wani, wallahi ban taɓa damuwa ba. Allah ne ya ga dama ya ɗauka ya bashi, shikenan. Ni ma sai na nemi Allah ya bani. To wannan shine nan ake rubutawa. Mutum nawa ne suke kasa yin bacci saboda Allah ya rufa wani asiri? Mutum nawa ne gabansu zai ta faɗuwa saboda ya ga wani ya canza mota? Mutum nawa ne zai shiga damuwa saboda wani ya auri mata ba irin tasu ba? Mutum nawa ne yake kasa kaza saboda ya ga wani ya fi shi jari mai ƙarfi? Mutum nawa ne yake kaza? Akwai mutumin da ake ba da labari yana gadansa na asibiti, wallahi tambaya yake, yaya wane ya kaso sa, ya fi mu kuwa yanzu? Yana gado zai mutu. Yara suna, baba ka bar wannan magana. Amma tambaya yake, yaya wane, ya wane ya fi su yanzu, yaya wane ya yi kaza, ya wane ya kammala kaza ɗinsa. Subhanallahi alazim. Ya laita qaumi ya'lamun. A haka ya mutu, a haka ya cika, ya damu da rayuwar wani. To shi yasa kuma duk mai hasada, malamai suke cewa bai ci gaba, haka zai ta dankwafuwa a nan inda yake. Saboda me? Wato directly ko indirectly shi mai hasada Allah yake yaƙa. Yanzu wancan mutumin da Allah ya masa abin da ya, ko ya bashi ilimi, ko ya bashi lafiya, ko ya bashi wadata, ko ya bashi sarauta, ko ya bashi kaza, sai kuma kake damuwa akan wannan abun. To shi da ƙarfin tuwo je karɓa ba, Allah ne ga dama ya zaɓe shi ya bashi. Nawa ne Allah yake barin uba talaka ya mai da ɗansa mai kuɗi? Nawa ne Allah yake mai da uba mai kuɗi, mawadaci, mai rufin asiri, 'ya'yansa kuma su zauna mugun talauci? Ka duba alaƙa fa, in wani yana iya azurta wani, ko wani yana iya rufa wani asiri ya mai da shi wani, to me yasa uba bai wa ɗansa ba? Me yasa ɗa bai wa uban shi ba?
To dan me yasa zaka zo kana faɗa da abin da Allah ya raba ya ba wani? Duka waɗannan abubuwan su suke sa muke faɗa da juna kuma muke kasa ci gaba. Baƙin ciki ya dame ka, kullum baka da nutsuwa, jininka yana ta hawa, duk abin da ake yi a ɗan ji daɗi a rayuwa baka ji, in ka saka riga baka jin daɗin ta, in ka kwanta bacci a gida baka iya, sai ka sha ƙwayoyi, kullum kana ta faɗa da iyalinka saboda akwai wani dako da kake a nan a zuciyarka, abubuwa suna damunka, kuma abubuwa ne da ya shafi mutane, kuma ba wai akan Allah ba, akan duniya ce. Sai ya ce tab, lalle wannan shine abin da ya sa Annabi ya maka albishir da gidan aljanna, kuma ya ce shine abin da yake mana wahala. Haka Abdullahi dan Amr ya faɗa. Hadisin Abdullahi bin Mubarak ya rawaito shi a cikin Az-Zuhud da ingantacciyar riwaya. Haka Imam Ahmad ya rawaito wannan riwaya. Ashe wannan mutum ya samu rahamar Allah, ya samu aljanna saboda haƙuri da yake da shi, kuma yana juriya da abin da wato mutane suke masa. Ya ce in na zo kwanciya bacci, a wata riwaya, nakan ɗaga hannun ce, ya Allah, duk wanda ya mun kaza na yafe masa, ni kuma ka yafe mun. Haka yake faɗa. Kaga wannan imani ne wanda yake mataki na gaba. So ya ku yan uwana, mu yi ƙoƙari mu sulhunta tsakaninmu, mu zauna lafiya da junanmu, mu mutunta junanmu, mu kimanta junanmu, kuma mu tsare gidajenmu, mu kyautata alaƙa da iyalanmu. Kada mutum ya bari ya samu mushkila a gidansa. Na yi wannan huɗuba ina ta tunani akan matsalolin da ke faruwa, ana yi mana fatawa, ana gaya mana. A garin nan akwai mutumin da aka gaya mun cewa, malam, ayi wa wani nasiha, baya kula ubansa. Malam, ayi wa wani wa'azi, baya kula babansa. Yau shekara kaza an yi, an yi, kuma a gidan uban yake kwana. Uban ya yi kuka, ya kira shi, ya ce ka yi haƙuri, mai na maka? Amma wallahi in ya fita kasuwa, raha da tafi da abokanai da komai cikin yalwa, amma in ya zo gida baya ubansa magana, baya gaishe shi, kuma uban bai isa ya kira shi ya ce mai kaza ba. In aka yi sallama aka ce ka je ka ce babanka ya zo, ana sallama da Alhaji, sai ce kai ka je ka kira Alhaji ka ce ana yin sallama da shi. Ko akan wannan kadai muka tsaya muka yi huɗuba muka gyara wannan mutumin, ai mun samu nasara. So mu gyara tsakaninmu kenan. Wannan rashin jituwa hatta a cikin gidaje ma ana yi, tsakanin mata da miji ana yi, tsakanin ɗa da uba ana yi, tsakanin aboki da aboki ana yi. Fa aslihu dhata bainakum wa qumu ila salatikum yarhamkumullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.